Sahabi daban ne. Sahabi ina ga Sa'ad bin Abi Waqas shine suka yi tafiya mai nisan gaske a daji, za su tafi jihadi. Kawai sai suka tadda ruwa ya sha makance tsakaninsu da hanya. Ruwa ne wanda ba zai hayu ba, sannan batun su koma ba ɗan saƙon da za su aika, batun su koma ba zai yiwu ba. Misali kilomita 1000 za su yi, sun yi kilomita 900 da wani abu, to ina batun komawa gida? Ga ruwa kuma babu hanyar da za a iya wucewa. Sai juyo ce, jama'a, kowa ja da baya. Aka ja da baya, ce ruwan nan ba halittar Allah ne, kuma mu Allah ya aike mu. Tunda annabi ya aike mu, dan me ruwa zai tsorata mu? Ya ce ni dai na yi imani zan taka ruwan nan in hau. Don haka duk wanda ke jin ya yarda da shi ma abin da ne imani da shi ya yi, zan hau ruwan nan ya bi ni. Kawai ya juya ya tashi dokin shi malam. Wallahi haka ya taka ruwa a guje, su ma suka bi shi kawai suka taka ruwa. Ana tsallakawa ya juyo ce akwai wanda ya halaka cikinmu, ma'ana akwai wanda ya shakka ruwa ta ci shi? Suka ce ina, ai ba kowa. Sai wani sahabi ya ce ni dai matsala ɗaya, kofin shan ruwa na ya fada. Wani ya ce ba fada ya ba, gashi nan ni na ara, Allah bai ci amananka ba. Liyazdada alladhina amanu imana. Ai malam, kana da Allah baka da matsala, baka da matsala. Suna tsallaka, ba kuma wani sabon wai da ya jiyo fa yana mamaki, ruwa fa muka hau. Ha ba sahabi yake gaya ma, ya riga ya imani da abu, baya shakka. Mu babban abin da ke kashe mu raunin imanin, raunin imanin. A ce ma nasla sai ce, sai ka ce kuma ya yiwu ko? To ai kaga tun a nan kai kayi baya ba zani, ka faɗi jarabawa.